Al'ummar Musulmai a Najeriya sun gudanar da sallar Idi bayan kammala azumin watan Ramadan. Gwamnatin jihar Jigawa za ta haɗa hannu da ƙungiyoyi da ke ƙoƙarin ci gaban al'umma. Haka kuma an bayyana buƙatar ci gaba da riƙo da darussan da ke cikin watan Ramadan. Masu kallon wannan tasha na NTA Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labarai wadda ni Mustapha Mai Darasu zan gabatar. Al'ummar Musulmai a jihar Kano sun gudanar da sallar Idi bayan kammala azumin watan Ramadan, inda aka yi tarurruka a filayen Idi daban-daban a cikin birnin. A babban filin Idi, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya halarci sallar mai raka'a biyu tare da sauran mabiya addinai ƙarƙashin jagorancin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Bikin ya nuna haɗin kai, zaman lafiya da sabunta niyyar tausayi da taimakon juna a tsakanin al'umma. Wakilinmu Abdullahi Mustapha na da ci gaban wannan rahoton.
Lokaci ne na farin ciki da godiya ga al'ummar Kano bisa shaidawa da kuma kammala azumin watan Ramadana cikin nasara. Lokaci da yake ƙarfafa haɗin kai da 'yan uwantaka da kuma kyakkyawar maƙotaka. Sanye da kyawawan suturu sun hallara a filayen idi daban-daban bayan sun ba da zakar da kai wadda akan fitar domin taimakawa marasa ƙarfi su yi sallar da kuma cusa tausayi da haɗin kai tsakanin al'umma. Gwamna Abba Kabir Yusuf tare da 'yan majalisun tarayya da na jiha da 'yan majalisar zartarwar jihar Kano da shugabannin hukumomin tsaro da masu riƙe da sarautun gargajiya sun gudanar da sallar idin raka'a biyu ƙarƙashin jagorancin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. A huɗubar da ya gabatar, sarkin ya hori musulmi da su ɗora kan darussan da suka koya a watan Ramadana kamar imani da haƙuri da kuma kame kai.
Mun bar abubuwan da Allah ya halatta mana na abinci da abin sha da abin aure wuni guda. To ya kamata in za mu iya barin halal wata ɗaya, mu kiyaye haram da rayuwar mai addu'a Allah ya ɗora da mu akan wannan ibada.
Bayan nan ne gwamnan da sarkin suka bar filin idin ta hanyoyi daban-daban, inda daga bisani suka haɗu a gidan Shatima kusa da fada, inda suka yi wa juna barka da sallah kamar yadda yake bisa al'ada tsawon shekaru. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
An gudanar da bikin sallah ƙarama cikin lumana da kwanciyar hankali a dukkan masarautu biyu na jihar Jigawa, inda malamai suka yi kira ga zaman lafiya, haɗin kai da shugabanci na gari. Haka kuma wani malami ya buƙaci a sake duba ɗabi'u da tarbiyya domin magance matsalar rashin tsaro a Arewa. Sani Labaran Salisu na da ci gaban wannan rahoton.
Allahu Akbar.
A filin idin da ke Dutse, Gwamna Umar Namadi ya halarci sallar Idi tare da Sarkin Dutse da ɗaruruwan masu ibada domin gudanar da raka'o'i biyu wanda ke nufin ƙarshen azumin watan Ramadan. Yayin gabatar da huɗubar Idi, babban limamin, Farfesa Abubakar Sani Birnin Kudu, ya buƙaci shugabannin Arewa da iyaye da malamai na addinin Musulunci da su tashi tsaye wajen sauke nauyin da ke kansu na tabbatar da zaman lafiya, tsaro da kuma kare kyawawan al'adun yankin. Ya danganta ci gaba da matsalolin tsaro a Arewa da rashin kulawar iyaye da kuma watsi da koyarwar addinin Musulunci wajen tarbiyyar yara, inda ya jaddada buƙatar gyaran tarbiyya a cikin al'umma. A nasa jawabin, Gwamna Umar Namadi ya taya al'ummar Musulmi murnar Sallah tare da kira ga muminai da su ci gaba da riƙo da kyawawan ɗabi'u na haƙuri, sadaukarwa da tausayi da suka koya a watan Ramadan domin ci gaban al'umma baki ɗaya.
Dole ne al'umma ta haɗa kai, shugabanni su duba wannan abun, a haɗa kai a ga an canza shi. Ba za mu ce a ɗora wa gwamnati ita za ta ciyar da kowa, ya aka ƙare waɗanda aka sa a boarding ma ya ake yi, amma dai a yi tsarin da za a ce wannan barace-baracen an daina su.
Amma karatun Alƙur'ani, duk yadda za a goyi bayansa, a goyi bayansa.
Muna fata Allah ya ba mu ikon ci gaba da waɗannan kyawawan ɗabi'u, kuma muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya da dawwame a wannan ƙasa tamu. Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Jigawa. Allah ya dawar mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Waɗannan garuruwa da suke fama da fitintunu, muna roƙon Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo ɗauki. Allah ya kawo ƙarshen wannan abubuwa. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya ba su basira domin a ga cewar yadda za a gudanar da ayyuka, yadda za a taimaki al'umma.
A faɗin jihar an gudanar da addu'o'i na musamman domin samun zaman lafiya, haɗin kai, tsaro da ci gaban jihar Jigawa da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Al'ummar Musulmai a nan babban birnin tarayya Abuja sun bi sahu wajen gudanar da sallar Idi, inda aka bayyana buƙatar ci gaba da amfani da darussan da aka koya a watan Ramadan. Ga ci gaban wannan rahoton.
Al'ummar Musulmi maza da mata, yara da manya sun taru a masallacin Idi na Hayatul Islam da ke Karu FHA domin gabatar da sallah mai raka'a biyu. Wannan ke nuna kammala azumin watan Ramadan. A huɗubarsa bayan kammala sallar, Imam Usman Abdullahi ya bayyana buƙatar ci gaba da godiya ga Allah da kuma neman rahamansa. Ya kuma buƙaci al'umma su ci gaba da taimakawa junansu.
Wannan kuma rana ce ta taimakawa juna. Duk iya ƙoƙari abin da mutum zai yi, ya iya ƙoƙarinsa. Saboda haka ba shakka wannan muhimmiyar rana ce.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci sallar Idin sun bayyana mahimmancin wannan rana a bisa koyarwar addinin Musulunci.
Wajibi ne mu yi aiki don samar da zaman lafiya. Samar da zaman lafiya a Najeriya ba zai yiwu ba sai idan mu da su da ku da kowa da kowa an haɗu wajen yin aiki don samar da zaman lafiya. Daga cikin abin da za mu yi don samar da zaman lafiya akwai gina gobe. Gina gobe ba zai yiwu ba sai idan mun samar da 'ya'ya masu tarbiyya.
Wannan darasi da aka samu lokacin wa'azi, lokacin azumi, to muna roƙon Allah ya sa wayannan al'amura namu ya ɗore. Kuma ina kira ga iyaye yara da su sani, kamar yadda malam ya ba da fatawa a masallaci, a responsibility namu ne 'ya'yanmu, wajibi ne mu lura da su.
In Allah ya sa mun kare Ramadan lafiya, to alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kuma yau rana ne na farin ciki, wanda rana ne za mu sada zumunci da 'yan uwa, a ɗan yi dai farin ciki kamar yadda addini ya tanadar.
Gina ƙasa ba hakki ba ne kawai na shugabanni, gina ƙasa hakki ne na kowa da kowa. Don haka muna kira ga al'umma baki ɗaya da mu haɗa kai mu yi addu'a wajen ganin cewa mun samu zaman lafiya a wannan ƙasa. Da fatan wannan rana zai zama alkhairi a gare mu duka baki ɗaya. Muna yi wa kowa barka da sallah.
Su ma yara ba a bar su a baya ba wajen bayyana farin ciki da kuma godiya.
Yau take sallah, ina ma kowa barka da sallah.
Allah ya kawo mun ga wata babbar rana bayan mun gama azumi. Shi ne gaskiya yau ranar farin ciki sosai, muna gode ma Allah, alhamdulillah sosai wallahi.
Allah ya nuna mana wata shekara. Ya Allah, Allah ya sa ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya, Allah kara mana. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta mu. In ta da zo, Allah ya sa mu cika da imani.
An gudanar da sallan Idin cikin lumana da kwanciyar hankali. Ƙarshen rahoton kenan.
Yayin da Musulmai ke bikin ƙarshen watan Ramadan a duniya baki ɗaya, an buƙace su da su rungumi kyakkyawan ɗabi'u kamar haƙuri, juriya da kishin ƙasa a kowane lokaci. Babban limamin masallacin Sultan Bello da ke Kaduna, Farfesa Muhammad Suleiman Adamu ne ya bayyana haka a huɗubarsa yayin sallar Idi.
Da yake jagorantar sallah mai raka'a biyu a filin sallan Idi na Sultan Bello da ke Kaduna, babban limamin masallacin Profesa Suleiman Adam ya bayyana cewa azumi na ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci guda biyar, inda ya jaddada yin riƙo da koyarwan sadaukarwa da kuma taimakawa marasa galihu a cikin al'umma, kamar yadda yake ƙunshe cikin darussan da aka koya a yayin azumin watan Ramadan.
Wanda aka buƙaci al'umma su ci gaba da wannan darasi da suka koya har bayan wannan lokaci na azumin Ramadan.
Haɗin kai, lallai ya kamata ya zama musulmai su haɗa kansu, 'yan arewa su haɗa kansu, don saboda abin da ke fuskantar su na ƙalubale daban-daban, ɓangaren ilimi, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren siyasa, ɓangaren da duk abin da ya shafi rayuwa.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci sallan idin da iyalansu sun yi addu'an ci gaba da samun zaman lafiya da haɗin kai a wannan ƙasa.
Wasu sun yi ƙoƙari su ga sun ninka abubuwan da suke yi na lada, wasu wanda ma ba sa yi suka yi ƙoƙari su ga sun yi aiki na lada a wannan wata. To ina kira musulmai, duk abin da ka yi na alkhairi a wannan wata na mai alfarma, ka ninka shi bayan watan.
Da ibadodin da mutum ya yi da abubuwan alheri da mutum ya yi da sadakoki da sauransu, to bayan Ramadan din ma ya ci gaba kamar yadda liman ya jawo hankalinmu a huɗu ba.
An gudanar da bukukuwan sallan Idi cikin lumana a jihar Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan.
Mai Martaba Sarkin Zazzau Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da amfani da darussan da suka koya a watan Ramadan ta hanyar ƙarfafa haɗin kai, soyayya da fahimtar juna. Mai Martaba ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan idar da sallar Idi. Wakilinmu Sagir Muhammad Awwal na da ci gaban wannan rahoton.
Isowar Mai Martaba Sarkin Zazzau da wakilin gwamnan jihar Kaduna zuwa masallacin Idin Mallam Musa ke alamta fara sallan idin mai raka'o'i biyu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Babban limamin Zazzau Malam Dalhatu Kasim ya buƙaci musulmi wajen ci gaba da aiki domin rungumar zaman lafiya da haɗin kai domin tabbatar da ci gaba a jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya.
Domin watan Ramadan ya ƙare, akwai abubuwa da yawan gaske wanda muka rasa. Ya za mu cike, sannan kuma mu kanmu hisabi. Jiya ta wuce, yau muke ciki.
Waɗansu daga cikin al'ummar musulmai sun yi alkawarin yin amfani da darussan da suka koya a lokacin azumin watan Ramadana.
Jin tsoron Allah da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyaye dokokin Allah da kiyaye haƙƙin maƙwabtaka da sauransu, kamar yadda aka yi a cikin wannan wata, a cigaba tausaya ma juna da taimakon juna.
Muna kira ga al'umma da su tuna cewa shi addinin Musulunci ya ginu ne akan tsarin watan Ramadan ya zama zakaran gwajin dafi.
Muna roƙon Allah, Allah ka ba mu ladan abin da muka yi, Allah kuma shi yaye mana laifukanmu.
Mai Martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya yi amfani da wannan lokacin wajen kira da al'ummar masarautar Zazzau wajen ci gaba da baiwa gwamnati goyon baya domin bunƙasa tattalin arziki a dukkanin matakai.
Da girmama juna, girmama ra'ayin juna, girmama dokoki na ƙasa. To muna fatan za a ci gaba da samun wannan haɗin kai inda za a samu dawwammamen zaman lafiya.
Daga bisani Mai Martaba Sarkin Zazzau tare da sauran mahaya sun gudanar da hawan sallah. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Masu kallo, kada a sha'afa, rahotannin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, bari mu ɗauki wannan saƙon, idan mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce.
Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga
Barkanmu da dawowa ga labaran namu, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ɗaruruwan musulmai a Daura da ke jihar Katsina sun yi sallar Idi tare da sauran musulmai na jihar. Babban limamin Sheikh Safiyanu Yusuf Ɗan Sanwene ya jagoranci sallar. Wakilinmu Usaini Suleiman ya bayyana cewa Sarkin Daura Umar Faruk Umar ya halarci sallar a filin Idi tare da manyan baƙi.
Allahu Akbar.
Gudanar da sallah mai raka'o'i biyu na nuni da kammala ibadar azumi da kuma shigowar watan Shawwal, wata na 10 a lissafin Hijira. Babban limamin Sheikh Sufyanu Yusuf Ɗansanwai ya hori musulmi da jin tsoron Allah da yin ayyuka na ƙwarai da barin munana da koyi da koyarwar Alƙur'ani da Sunna a matsayin madubin kowane musulmi. A masallacin Idi na unguwar Locust da ke Daura, Malam Hassan Yusuf ya nanata muhimmancin zaman lafiya da fuskantar juna, neman ilimi da ɗabbaƙa darussan da aka koya a Ramadan, tare da azumtar kwanaki 6 na watan Shawwal don samun dacewar rahamar Allah.
Ga Juma'a, ga sallar Idi. Manzo Allah ce ga sahabbai cewa a yau kan idi guda biyu ya haɗu gare ku. Wanda ya so idin shi ya wadatar, ba sai ya yi Juma'a ba. Amma sai manzo Allah ce wa inna mujammi'un, mu kam za mu je mu yi Juma'a.
Mai martaba Sarkin Daura Umar Faruk Umar ya jawo hankalin al'umma da a ci gaba da addu'o'in ɗorewar zaman lafiya da magance matsalolin rashin tsaro a sassan jiha da ƙasa baki ɗaya. Wasu daga cikin masallata sun bayyana huɗubobin da cewar sun ilmantar.
Mu da shugabanni da suka jajirce tun daga farkon watan nan har zuwa ƙarshen shi, ana ta jawo hankalin mutane, ana nuna musu muhimmancin zaman lafiya da kuma taimakon na ƙasa. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske.
Gaskiya muna farin ciki, muna murna da Allah ya nuna mana wannan rana. Muna fata Ubangiji ya ansa ibadunmu ya kuma maimaita mana.
Malamanmu muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A sannan muna kira ga sauran al'umma, dan girman Allah a sauran hidima na bukukuwan sallah cikin nutsuwa da kuma bin dokokin shari'a musulunci. Kada taka dokar Allah a wajen murnar sallah. Muna fatan Allah ya ansa mana.
Muna godiya ga Allah da nuna wannan rana, da fatan kira da matasanmu da sauran al'umma cewa da Allah da Annaba a kiyaye abin da aka kiyaye a cikin watan Ramadana. Mu zauna masu son gaskiya da amana da ibada.
Hussein Suleiman a labaran NTA.
Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ƙarfafa haɗin gwiwa da ƙungiyoyin agaji domin inganta rayuwar al'umma. Ya bayyana hakan ne yayin da ya halarci wani taron buɗe baki na musamman da ƙungiyar matasa musulmai ta shirya domin girmama shi a Kano. Wakilinmu Sani Labaran Salisu na da ci gaban wannan rahoton.
A wajen taron, daraktan ƙungiyar ta WAMI, Hashim Muhammad Abdulsalam, ya yaba wa Gwamna Umar Namadi bisa goyon bayan da yake ba wa ƙungiyar ba tare da gajiyawa ba, yana mai cewa wannan haɗin gwiwa ya ba wa WAMI damar gudanar da ayyukan jin ƙai masu tasiri a faɗin jihar Jigawa. Ya bayyana Jigawa a matsayin abokiyar haɗin gwiwa mai aminci wajen inganta shirye-shiryen tallafawa al'umma masu rauni, musamman a fannonin kiwon lafiya da hanyoyin samun abin dogaro da kai. Da yake mayar da martani, Gwamna Umar Namadi ya nuna godiya ga WAMI bisa ga ci gaba da jajircewa wajen bunƙasa jihar, yana mai amincewa da rawar da ƙungiyar ke takawa wajen ƙara ƙarfafa ƙoƙarin gwamnati. Gwamnan ya kuma tabbatar da shirye-shiryen gwamnatinsa na ƙara zurfafa haɗin gwiwa da WAMI domin amfanar juna.
I could remember when you really facilitated our visit to Saudi, to the WAMI headquarters, where we discussed vital issues that has to do with the development of Jigawa State.
Taron ya nuna muhimmancin haɗin gwiwa na dabaru wajen magance ƙalubalen jin ƙai da kuma inganta ci gaba mai ɗorewa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Mai neman takarar majalisar wakilai a mazaɓar Malam Madori da Kaugama Da ke jihar Jigawa, Umar Sa'idu Jambola, ya raba kayan tallafi ga al'umma. Wannan na daga cikin ƙoƙarinsa na kyautatawa jama'a. Ga ci gaban wannan rahoton.
Jigawa! Jigawa! Ban ji ba dai.
Ɗan takarar kujerar Majalisar Wakilai, Umar Sa'id Ɗan Samba Jambola, ya raba tallafi iri-iri ga al'ummar ƙananan hukumomin Malam Madori da Kaugama. Tallafin ya haɗa da motoci guda biyar, babura guda uku da kuma buhunan shinkafa 500, wanda aka bayar domin taimakawa al'umma wajen inganta rayuwarsu ta fuskar tattalin arziki.
Mun yarda da jagoranci mai girma Malam Umar Namadi, saboda shi ya zaɓo su, ya san da ƙwarewarsu da abubuwansu da ya yi, ya ba su shugabancin nan. To da haka mu masu biyayya ne a gare shi. Shi ne muka kira domin ba da gudunmuwar mu a siyasance kuma a jam'iyyance. Shi ya saka kake ganin su ma an ba su mota. Wannan motar da aka ba su domin mota ce wanda za ta zo musu wajen safari cikin sauƙi.
Taron ya samu halartar jama'a da dama, ciki har da shugabannin al'umma, dattawa da magoya bayan jam'iyya, inda aka nuna haɗin kai da manufa guda. Masu jawabi a wajen taron sun nuna muhimmancin haɗin kai, ci gaban karkara da kuma shiga harkokin siyasa a matsayin ginshiƙin ci gaba a mazaɓar. Sun yaba wa wannan shiri, suna mai cewa ya zo ne a kan lokaci, musamman a wannan wata na Ramadan, lokacin da iyalai da dama ke buƙatar ƙarin tallafi.
Saboda taimakawa ɗan jam'iyya da shugabannin jam'iyya shine ci gaban jam'iyya. Duk lokacin da ɗan jam'iyya ya san ana kula shi, shugabannin jam'iyya suka san cewar suna da muhimmanci, ana kula su, ana taimaka musu, to lalle za su riƙa gabatar da ayyukansu da kyau.
Shugabanci idan aka sa shi a gaba, shi zai yi ma komai. Shugabancin jama'iyya shine uwa, shine uba akan harkar siyasa. Duk abin da za ka yi akan harkar siyasa, to a sa shugabanci.
To ganin haka ne Umar Jambola ya ga kyakkyawan niyya ta mai girma gwamna wajen 12 point agenda, shi ne ya ce shi ma bari ya yi kwaikwayo domin ya taimaka wa mazaɓin Kaugama da Malam Madori wajen kyautata tsaro a waɗannan ƙananan hukumomi.
A nasa jawabin, Alhaji Sabo 'Yan Leman ya kuma bayar da gudunmawar ₦500,000 domin tallafawa shirya abincin buɗe baki ga 'yan jam'iyya, wanda hakan ya ƙara ƙarfafa al'adar bayar da taimako a wannan wata mai alfarma. Waɗanda suka amfana sun nuna godiyarsu, suna mai cewa tallafin zai taimaka matuƙa wajen rage musu wahalhalun rayuwa na yau da kullum.
Sai kuma labarun wasanni tare da wakilinmu na wasanni don jin yadda ta kasance.
Ƙungiyar yankin Arewa maso Yamma ta fuskanci ƙalubale a gasar ƙwallon cricket ta 'yan ƙasa da shekaru 17, inda ta zo ta huɗu a rukuni na maza da na mata. A rukunin maza dai, ƙungiyar Arewa maso Yamman ta kammala wasanta cikin mintuna 19.4, amma ƙungiyar Kudu maso Yamma ta nuna ƙwazo, inda ta kai ga nasara cikin mintuna 10, ta lashe wasan da ƙwallo 6. A rukuni na mata kuwa, ƙungiyar Arewa maso Yamma ta kammala wasanta cikin daƙiƙa 20, amma ƙungiyar Kudu maso Yamma ta samu nasara da ƙyar, inda ta kai ga nasara cikin mintuna 19, ta lashe wasan da ƙwallo ɗaya kacal. Duk da wannan sakamako, gasar ta bai wa 'yan Arewa maso Yamma damar ƙarin gogewa, yayin da suka dawo gida Kaduna ɗauke da ƙwarewa, gogewa da ma basira, bayan sun fafata da fitattun matasan 'yan wasa daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Yanzu kuma sai hasashen yanayi na ranar Asabar 21 ga watan Maris shekara ta 2026.
Madalla, da hasashen yanayi muka kawo muku ƙarshen cikakkun rahotannin da muka gabatar muku, wadda ni Mustapha Mai Darasu na karanto nake cewa mu huta lafiya, sai anjima.
NTA Hausa.